Yan uwana, kasuwanci abu ne mai kyau. Musulunci ya hori mutane musulmi da su fita su nemi arziki. Musulunci ya hori musulmi da ya fita ya nemi arziki, domin rayuwar duniya ba ta ingantuwa sai an yi mai, sai an samu abin da za a inganta ta da shi. Fasawahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shi ya halitta muku kusuwa ha mutane mana yan adam da ku ake magana, ba iya nan kadai. Allah ilaihi, a ƙarshe dai wajen Allah din zaka koma domin yayi maka hisabi. Ka duba yadda Qur'ani yake ta nuna mana me a fita a nema. Saboda haka fita nema ba laifi bane. Kar ka ɗauka cewa kai a matsayin ka tunda kai waliyi ne mai tsoron Allah sai ka zauna a masallaci. A'a, kai ai waliyi yana kasuwa in kana so gan shi. Waliyi shine ɗan kasuwa wanda Allah ya sa mashi tsoron Allah, gashi a kasuwar amma yana adalci, yana haƙuri, baya cutar mutane. Wallahi shine waliyi, yana cikin waliyai. Saboda kasuwa masifa ce, sai baka shiga, in baka shiga kasuwa bane ba za ka san masifa bace. Kana shiga kasuwa kaga an fara harka hada-hada kuɗi, to yanzu kawai zuciyarka shine ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, ita take gaya ma. Saboda haka sai idan ka rufe duk wani abin da ba daidai ba zai biyo ta hanya. To in ba ka zama waliyi ba to akwai matsala. Duk wani dabaru haka na cuwa-cuwa da waye da ɗan kaza da kaza duk sai ka yi kawai tunaninka me kuɗin ya zo, to sai masifa ta faru anan. Ka samu kuɗin marasa albarka kuma ka je ka amsa tambaya. Shi yasa duk wanda ka gan shi a kasuwa mai haƙuri, baya cuta, baya ha'inci, baya kato, in kana son ka ga wali je ka, shine wali. Saboda ai waliyin shine wanda yake ya samu kansa a cikin halin ma'ana shedan yana ruɗe shi zuciya, amma ya ƙi yadda ya bi shedan da zuciya, ai shine wali, ko ba ka ba? To saboda haka masu tafiya kasuwa da sana'a, ku sani cewa akwai ladubba. Nan ya ambato mana ladubba da yawa, ladubba da yawa. Bari in koro mana ladubban mu ji mu kidaya su kafin mu je makaranta su dalla dalla. Na farko, adamu mukhalafatul wa'di. Yan kasuwa yace ku daina saba alƙawari, ku daina saba alƙawari a kasuwanci. Kar ka ce ka karɓi kaya ka ce zan kawo kuɗi kai kawowa. Kar ka ce wa mutum na sayan maka daga baya ka saba. In ka ga wanda ya fi shi bayan ka riga kun yi ciniki har ya baka advance, kawai sai ya zo ɗaukan kaya sai ka ce yi haƙuri cinikin nan ya a ba haka muka yi da kai ba, ai alƙawari na baka kuɗi, na ce a gaskiya ba zai yiwu ba. Kar ku saba alƙawari. Ba a yin irin wayannan da yawa kuwa, da yawa kuwa. To kar ku saba alƙawari, na ɗaya kenan, an gane ko? Na biyu, idarul ashabi fi khulfil wa'di. Ana shaida maka in dai kana kasuwa to kai sai an yi maka haka ɗin, sai an saba ma, to sai ya ce kai haƙuri. Za ka sai kaya a wajen wani ka ba shi rabin kuɗi ka ce zan je in karɓo kuɗi zan turo maka, sai ka zo cewa ai kaza, sai ce an ni ban san wannan maganar ba, ko ka ƙara ko kuma ka yi ka haƙura. Amma mun yi ciniki ba na fa ba kuɗi mun ka ba zai to in amma haka kai haƙuri. In ya ɗau kayanka zan yi haƙuri zan kama kuɗin anjima, kwana ɗaya biyu uku bai ka ba, kai anjima yi haƙuri, yi haƙuri. Kai ka yi haƙuri idan ya saba maka alƙawari. Na biyu kenan. Na uku, wal ilmu yace ka sani bi anna al maqsuda min at tijarati, maqsudin kasuwanci huwa li ajli qada'i dainin aw nafaqati iyalin aw abawaini. Dalilin da ake zuwa kasuwa shine dan a rufawa kai asiri, a biya bashi, a ciyar da iyali da iyaye. Shikenan, in ji malam fa. Amma malam yace wannan shine makasudin zuwa kasuwa in baka sani ba. Su kawai ake zuwa kasuwa dan shi, a rufa kai asiri kawai, a ciyar da iyali da 'ya'ya da iyaye daga halas, a yi aikin alkhairi. In ji malam wannan shine makasudin zuwa kasuwa. Amma ba in ji ku ba fa, in ji malam. Mu kan abin da muke zuwa kasuwa da shi ba don wannan ba. A shi bai ce a je kasuwa don wani abu ba, ya faɗi wannan, ya ce mu san wannan, ka sa a ranka in za kasuwa ga dalilin da yasa ake zuwa. Ya ce kuma na hudu, washtinabu shib albay bi khulfin wal kadhibi wal khana. Kada a cuɗanya kasuwa da saba alkawari da ƙarya da kuma khana, muggan halaye da halaye marasa kyau. Kada a yi wannan in kana kasuwa, domin Yace tana waɗannan suna haramta abin nan da yake na halas, arziki na halas. Sannan ya ce washtinabul hasad fi tijarati, daga cikin ladubban da zai ambata nesantar hasada a kasuwa. Har ma ya ce wai wafrah bi ribhi akhika ka farhika bi ribhika, wai in ji malam fa, wai in dan uwanka ya samu riba kasuwarsa ta yi kyau, yi masa murna irin yadda kai in ka samu za ka yi wa kanka murna. In ka ga dan uwanka ya ce kai kasuwa ta yi kyau, yi masa murna, ji daɗi a ranka, kai ka ce kai ka samu riba. Daga cikin ladubban kasuwa, kar ka yi masa hasada. Sannan ya ambaci na bakwai ko na takwas, alqistu fil mizan wa adamu tatfif, ladabin adalci a kasuwa a ma'auni da rashin ƙwange, tatfif ya kawo a ciki. Inda kuna kidayawa ko na nawa ne, ni na manta. Daga cikin laduban da ya kawo, inzarul mu'siri, jinkirtawa wanda igagara biyan ka bashi, jinkirtawa wanda ya alkawari bai iya biya ba, ka jinkirta mishi. Daga cikin ladubban na gaba, iqalatu man talaba al-iqala, ladubban kasuwa yin iqala shine wanda kuka yi ciniki, ka karɓi kuɗinsa, ya karɓi kayanka, ya juya zai tafi ko ya tafi ya dawo ya ce Allah gafarta malam, wallahi uzuri ya same ni, gashi na sai kaya a wajenka, kuma yanzu ina so ka mayar min da kuɗi na karɓi kayanka. To cikin ladubba na waliyai daga cikin 'yan kasuwa su ne suna ikala. To ai babu damuwa, karɓi kuɗinka, ba ni kayan, Allah ya kawo wanda zai siya. Wannan sai waliyai a kasuwa ko waliyan kasuwa, 'yan kasuwa waliyai. Amma ni in ka karɓi kayan ce a da ai non refundable, amma wani turanci ce baka ga an rubuta a cikin receipt ba a maida ba, dan wulakanci ba a receipt ake rubuta can ƙasa da ƙananan baƙaƙe non refundable. Kana dawa sai a ce ba karanta ba a receipt da a ce ai a to wannan boko ne. Amma mu a musulunci aka ce mayar wa mutum kuɗinsa in ya dawo da uzuri ma ƙofa ce ta aljanna. Ka duba da yawa ka ce Allah gafarta malam, na san alama ka iya karatu, da Allah ga wani hadisi zo biya maka man ya karanta ba, da Allah kayan lari ce kai malam nan ba kasuwa ce ba makaranta ba, abin yi cirki ka kama ka ce wani ka ba hadisi, to ai hadisi gaskiya ne. To wallahi akwai falala ga wanda aka yi ciniki kuma yayi iqala. Man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu atharata. Manzo Allah ya ce wanda ya yadda musulmi ya zo masa iqala ya dawo da kaya ce amarin kuɗi na ka bashi, kai ma Allah kamar haka zai yafe ma kurakuranka. Kai ma yanda ka kau da kai ɗin nan dukkan cewa kana son kuɗin, to shi ma Allah zai ƙyale ka, duk da cewa kayi laifi sai ce je ka, sai ya ƙyale ka. To malam ya kawo wannan ladabin. Ya kamata wallahi a riƙa koya wa mutane za su je kasuwa irin wannan hadisa, dan yana tunuwa zai dan yi sanyi kaɗan. Ya kawo ladabi na alwazn wa bitarjih, in zaka auna kai awo da cikawa, kai awo da me cikawa, abu ne mai falala, abu ne mai falala. Gaskiya da birri aiki na gari a cikin kasuwanci. Kasuwanci akwai ƙarya da yawa a cikinta. Kasuwanci akwai ƙarya da yawa a ciki, ana yin ƙarya 'yan kasuwa. Wallahi ni ma ban sai haka ba, wallahi ni ma haka an taya, wallahi yanzu ma ka je kasuwa wallahi ran ƙarya. To ya ce a'a, ba ladabi ba ne a wajen musulmi ka zama mai gaskiya a kasuwarka, ka zama mai gaskiya a kasuwarka. Kasratu sidqi, yawaita gaskiya. Yace in ka anna maqsud at-tijara isal nafal lil muslimin itiqad. Yace yana daga cikin ladabin da zaka kudirce cewa ka fita kasuwa ne dan ka taimaki musulmi, ba dan ka cuce su ba, dan ka taimaki musulmi. Abinda ba za su iya samu ba ka samu musu, abin da za su zai musu wahala ka taimaka ka yassare musu. Da yawa abubuwan da ya kawo, amma a taƙaice sai mu shiga cikin abin da ya kawo mu ga abin da ya jera. Wayannan abin da na faɗa duk ya faɗe su. Mu je tsarin da ya faɗa. Na farko yake cewa wa minha, daga cikin ladubban da ya kamata a kiyaye a kasuwanci, al'ishratu ma ahli al-aswaqi wat tujari, wato mu'amala da 'yan kasuwa da abin nan attajirai. Allah tukhlifa wa'dahum, kada ka saba musu alkawari.
Allah tukhlifa wa'adahum, kada ka saba musu alƙawari. Na farko kenan, na farko kenan, kar ka saba musu alƙawari. Wa ta'zirahum fi khulfil wa'di, kai kuma kai haƙuri in sun saba maka alƙawari. Id saboda la yumkinuhum al-khuruj min haqqika illa fil waqti alladhi yassarahu Allah, ba zai yiwu ka samu hakkinka a wajensu ba sai a lokacin da Allah ya yassare. Kai kada ka saba alƙawari, kai kuma in aka saba maka kai me? Kai haƙuri. Saba cika alƙawari, Qur'ani shi ya faɗa ma cika alƙawari. Amma su wace sura? Surar da take bayani akan akadi, akan cinikayya, akan ƙulla alƙawari na abin da ya shafi mu'amaloli na akadi. Domin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya mana cika alƙawari. Imam al-Qarafi Allah ya masa rahama a littafinsa Al-Furuq yake cewa wal wa'd idha ukhlifa, wal wa'd idha ukhlifa alla tukhlifa wa'dahum, kada ka saba wa abokan hulɗa alƙawarinsu. Wa ta'dhirahum fi khulfil wa'di, su kuma in suka saba maka alƙawari a kasuwa kayi haƙuri. Idh la yumkinuhum al-khuruja min haqqika illa fil waqti alladhi yassara Allah. Ka sani hakkinka ba za ka samu ba sai lokacin da Allah ya sare maka. Kai dai kar ka zo mai saba alƙawari, kai kuma ka san za a saba maka, kai haƙuri a kasuwa in an saba ma alƙawari. Dama abin haka yake, ma'ana abu ne sananne, haka kasuwar take tun yaushe, tun zamanin farko. Mutane ai su ne mutane. To wannan al'adar kenan malam yake gaya maka. Abu na gaba, yanzu abu ɗaya muka ambata, ina so a riƙa kiyaye mu, in zai yiwu kana da littafi kar ka rubutawa. Abu na gaba, wa ta'lama, abu na biyu ya ce ka sani ala dubban da ya kamata ka mu'amalanci kasuwarka, anna julusaka alal hanuti, zamanka a shagon kasuwa shine hanut, ghayatu talabid dunya. Yana faɗa mana al'amarin mutane cewa suna fita kasuwa ne manufarsu don su nemi me? Duniya. Ghayatu talabid dunya. Wannan shine manufar mutane. Me yasa ake zuwa kasuwa? Dan a samu duniya. Eh mana, dan a samu duniya ake fita kasuwa. A'a, amma ba haka ya kamata ba gaskiya. Lafazin bai yi daɗi ba a ce mun je kasuwa don mu samu duniya. A'a, kai musulmi to wace duniya za ka samu? In duk aka ninke maka wannan, duk aka baka aka ce taka ce, sai me? Sai ka zama ka bi kowa a wajen Allah? Eh? A'a, wanda ya fi kowa a wajen Allah shine mai inna akramakum indallahi, shi ya fi kowa a wajen Allah mai takawa. Kai kuma da ka tara duniya baka jin tsoron Allah, duk ka gama abin da za a gama da duniyar. Tunda dai dan Karuna shi ma bai zauna ba, kai kuma za ka zauna ne? Ya fi ka tarawa, domin Allah ne ya faɗa haka a Ƙur'ani. Ya buga misali da wanda yake da arziki, ya faɗi dan Karuna ko? To in haka ne, kar ya zamo manufarka dan fita kasuwa shine neman duniya, kar ka yi haka. Sai ya ce wa ta'dhirahum fi dhalika li ajli qada'i dainin aw nafaqatin ala iyalin aw abawaini. Ya zamo ka fita kasuwa ne, wanda suka fita waɗancan dan duniya ka ba su uzuri, ka ba su uzuri. Duk wanda ya fita kasuwa don neman duniya to zai abubuwa iri-iri, zai shiga hakkinka. Sai ya ce ka ba su uzuri, wa ta'zirahum, ka yi musu hanzari, li ajli qada'i daini, domin kai ka fita kasuwa ne don ka samu abin da za ka biya bashi da ake binka, aw nafaqatin ala iyal, ko ka ci da iyalanka, aw abawaini, ko ka kula da iyayenka wanda suka girma guda biyu. Shine makasudin ka kai na fita kasuwa. Su kuma wayancan sun fita ne dan me? Dan duniya. So ba za ku zama ɗaya ba, ba za ku zama ɗaya ba. Shi yasa yana da kyau a riƙa gaya musulmi, in za ka fita kasuwa kar ka fita da nufin sai ka fi kowa kuɗi. A'a, ba dan wannan ake fita kasuwa ba. Ana fita kasuwa ne dan a nemi rufin asiri, a ci da iyali, a tsare mutunci, a kula da iyaye, a biya bashi, a taimaki makota. Shine kawai manufar zuwa kasuwar. In dai aka samu wannan kasuwa ta yi kyau, kuma baka buƙata ka tara wani abu ka ce ka fi kowa ko kai kaza, wannan wani babi ne kuma daban. Kai kar ka zamo daga cikin irin waɗannan. Kai kar ka zamo.
Daga cikin waɗannan, domin kai ba irin waɗancan ba ne, in ji malam fa. Kai nake cewa ba irin waɗancan ba ne, in ji malam, domin su daban kai daban, kowa da manufarsa. Sai ya ce ka sani kai musulmi waliyi da ka fita kasuwa da nufin ka rufa kanka asiri, ka ci da iyali, ka kula da iyaye, da ka taimaka makota da 'yan uwa. Sai ya ce faljulusu fil hanuti fi haqqika naqsun, domin kai fitarka kasuwa kai ɗin nan shi a cikin hakkinka tawaya ce, dole ce ta sa ka fita kasuwar. Da akwai wanda zai ce i zaman ka zan je in kawo, sai ka zauna kai ta salati da zikiri a masallaci. Amma saboda ai kaga kai ba irin kai baka fita dan neman duniya ba, ka fita dan me? Dan wata manufa. Saboda haka ka riƙa sa wannan a ranka. Wa fi haqqihim udhrun, su kuma hakkin su fitar su kasuwa suna da uzuri, su ga abin da suka fita nema duniya, kai kuma ba ita ka fita nema ba. Saboda haka in suka saba maka, kar ka ɗauka cewa sun yi abin da yake bako. Dole su saba ma, dole su yi ma saba ma alkawari, dole su cuce ka, dole su ma kaza da kaza da kaza, saboda su sun fita ne dan neman duniya, kai kuma fitar ka uzuri ce, ka fita ne dan dole. A nan kaga ya faɗi wata magana wadda malamai suna cewa suna da nazari a kanta, domin shi yana ganin cewa ma wai aljulusu fil hanuti fi haqqika nafsun, haka ya ce fa, zaman ka a kasuwa kai hakkinka kai ɗin nan ta waya ce ma gare ka, dole ce za ta saka fita kasuwa. Kamar fita kasuwar ta zama mai aibi, an ce to tawaya ce a hakkinka kai, ta zama maka aibi ma, dole take sa ka fita kasuwar, ba dan saboda kai manufarka daban ne. To wannan malamai suna ganin cewa kar ku manta shi malamin namu sufi ne, amma irin na gaskiyar na daɗin yawa, dan ka san an ce sufaye mun faɗi cewa asalin sufanci ana da'awar gudun duniya ne, shi yasa yake ganin ma shi fita kasuwa ma ta waya ce ma. Ai wanda ya je kasuwa gashi ya faɗa da ya ce gayatu talabid duniya, masu fita kasuwa neman duniya suke fita, kai kuma duniya kake nema? A'a, ka fita kasuwa ne ba dan neman duniya ba. Shi yasa ya ce akwai bambanci tsakaninka da kai da waɗancan. To amma malamai suka ce ba za a ce ta waya ba ne ba a fita nema. Ai na faɗa ɗazu cewa Allah ya ce ya halitta mana duniya don mime mu gina ta, mu raya ta, wanda ita ce tsanin da in mun kyautata za mu samu rabo a lahira. Saboda haka dole sai an fita kasuwa. Kuma Allah ma cewa yi me? Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna wa akharuna, ai ba zai duk mu zauna a masallaci ba, ko duk mu fita jihadi ba, ko duk mu tafi makaranta ba, dole za mu yi me? Za mu rabu. Yanzu misali in duk mun tafi masallaci, wa zai kama mana bukatunmu? Ha? Wa zai? Duk ba wanda zai kama mana bukatunmu. In duk ba mu koyi gini da abin nan ba, wa zai gina mana gidaje? In duk ba dole sai an yi me? In kuma ba a je jihadi ba, ba a samu malamai ba, ya za a tara duniya a yi mai da ita? Dole ko ina. Shi yasa ya ce wasu wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna, wasu inji Allah sun fita bayan ƙasa suna kai kawo kuma suna nema daga falala Allah. Allah bai zarge su akan wannan ba. Wasu kuma sun fita jihadi, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma sun fita jihadi. Ma haka yake, wa ma kana almu'minuna liyanfiru. Wannan shine musulunci. Wannan ije kaza, wannan ije kaza, wannan ije makaranta. Yanzu misali da kuke ganin ustazi yana karatu, wallahi ba wai kasuwa ce bai iya ba, Allah ne ce zauna ka yi karatu kai. Wannan kuma ba wai dan ya shi ya je kasuwa ba, kowa zai iya zuwa kasuwa, kowa zai iya sana'a. Sai Allah ya saboda haka malam yake cewa fita sana'a ba abin zargi ba ne, duk da cewa shi a nan malamin mu ya ce tawaya ce, tawaya ce, domin yana ganin mafi yawan mutane suna zuwa ne don su nemi duniya kadai, ba sa tunanin abin da yake cikin kasuwa na alherin da ake neman aljanna da shi. Su kawai su tara ne su fi kowa domin su yi alfahari a duniya. To shi yasa ya ce tawaya ce. Amma neman halas, yin sana'a da yin kasuwa abu ne wanda in ka yi kyautata ma aljanna za ka shiga. Domin ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, attajiru as-saduqu yuhsharu yawm al-qiyamati ma as-siddiqina wa shuhada. Duk da cewa akwai magana a cikin wannan hadisi, amma dai malam ya ce fil hadisi in Tabarani bi isnadin sahih. Wancan hadisin malamai sun ce akwai magana a isnadinsa, cewa dan kasuwa mai gaskiya ranar alkiyama zai tayi tare da siddiƙai da shahidai. Amma akwai wani hadisin Shi ya inganta hadisin Tabarani, wani mutum anna rajulan marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fara'u min jaladihi wa nashati. Wani bawan Allah, sahabbai suna zaune da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum matashi mai ƙarfi ya zo wucewa cikin kuzari da nishadi. Fakalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, law kana hada fi sabilillah. Kai ji wannan gashi masha Allah, matashi maji ƙarfi ga nishadi, alamar lafiya, ina ma a ce jihadi ya fita malam, ina ma a ce wannan ya fita jihadi, ai da ya amfanar. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in kana kharaja yas'a fi ala auladin sigar fa huwa fi sabilillah. Ai in ya fita da gan shi haka maji ƙarfi ya fita yana nishadi, in ya fita ne dan ya nemo abin da zai ci da 'ya'yansa ƙanana, ai jihadi ya fita, yana da ladan jihadi. Wa in kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini, in ya fita ne ya je sana'a da kasuwa, wannan matashin maji ƙarfi dan ya nemo abin da zai kula da iyayen shi dattijai guda biyu kabiraini manya, fa huwa fi sabilillah, yana da ladan fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi ya'iffuha, in ya fita ne sana'a da kasuwa, gashi matashi maji ƙarfi, dan ya tsare kansa daga if ya tsare kansa ga barin roƙo da tumasanci da wane ne wane ne ala fa huwa fi sabilillah, shi ma yana da ladan fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakhara, sai dai fa in ya fita dan riya da alfahari, fa huwa fi sabili shaitan, to ya fita ne a hanyar shaitan. Kaga an raba gida kowa kenan, akwai wanda suke fita an waye gari fi sabilillah, akwai wanda suke fita fi sabili ash-shaitan. Waɗancan in sun fita ne dan wannan, sun fita fi sabilillah. To ashe kaga yin sana'a da kasuwa meye a musulunci? Aiki ne mai daraja da ake neman aljanna da shi. Amma ka zauna kawai kai abin nan, a wannan shirme ne. Kaga ya nuna fita sana'a da kasuwa ba abin aibi ba ne. Sabanin wani ya ce shi sufi ne, su ba sa zuwa kasuwa, yana masallaci yana zikiri. To in ka gama zikirin sai ka jira kuma a daho a kama. Wa zai dawo ya kamar? Eh? Ko ana can kasuwa kana zikiri a masallaci, ai ba wanda ma zai tuna da ka fita ka je sana'a, shi ma zikiri ne. Gashi an ce fi sabilillah. To saboda haka a fita a nemi arziki abu ne mai kyau, ba laifi ba ne a musulunci, abu ne wanda yake abin yabo. Kuma ita ibada a musulunci ta ƙunshi duk rayuwar ɗan adam. Shi yasa aka ce ibada ismun jami'un ne likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Duk abin da Allah ya yarda da shi, Allah yake so, ya shiga cikin ibada. Aure ibada ne, dan Allah baya son laifi na albasha. In kai aure ka tsare kan kai ibada. Zuwa kasuwa da sana'a ibada ne, domin Allah baya son maula da roƙo da lalacewa, so yake kowa ya kare kansa. Saboda haka in ka fita domin nufi kyakkyawa fi sabilillah, ibada ce. Duk abin da zaka yi wanda yake mai kyau dan tsare kanka, dan tsare addininka, tsare mutuncinka, ya shiga mai ibada, ya shiga ibada. To saboda haka ita ibada ta ƙunshi abubuwa da yawa. Shi yasa mu musulmi addinin mu ba addini ne na zama a ɗakin bauta kaɗai ba, za a zo masallaci kuma a fita a je kasuwa. Shi yasa a cikin suratul juma'a Allah da ya ambaci juma'a kuma sai ya ambaci me? Ya ambaci sana'a, zuwa kasuwa. Wa idza ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Wannan kuskure ne. In ana ibada ai ibada, in an gama kuma a je kasuwa. Haka ake so. Kar ka tozartar da ibada, ka kasa yin ta mai kyau saboda kana tunanin kasuwa. Wannan abin zargi ne shi kuma. Domin an zargi waɗanda suka ji ayari ya shigo da kayan kasuwa suna sallah kawai, ana huɗu ba kawai suka fita, suka ce in ban je na tare ba to ai to nan wa zai tare ma sallar, ka tafi can neman duniya. A'a, ka tsaya ka nemi lahirar ka sannan ka bi ta da neman duniya. To saboda haka abin da malam ya faɗa, wasu malamai sun ce a akwai abin dubawa da ya ce wai faljulusu fil hanuti fi haqqika nafsun, kai tunda kai ai waliyi ne, kai mai gudun duniya ne. Saboda haka in ka zauna a kasuwa, sai a walittakan na ce muku waliyin gaske in kuna zo gan shi a kasuwa za ku same shi. Mutumin da zai je ga ana hada-hada ana, amma ya ce a'a ni zan tsaya akan gaskiyata. To wannan a yan kasuwa a cikin kashi 10 za a samu kashi 2 ko kashi 1 ko kuma saba maka. Saboda ai neman duniyar ta rufe masa ido. Kayan ka fa ya karɓa fa, ya ce yanzu nan za a kawo min kuɗi zan kama, Sai aka kama kuɗi kuma kana gani, amma sai ya kwana, sai ya je da kuɗinka, sai ya kuma zuwa ya sayo wasu kayan, kana gani fa. Da kace masa yanzu fa ka ɗauki kayana ba, kace za ka kawo min kuɗin, kuma na ga an kama kuɗi, haƙuri dan Allah, wallahi wasu kaya ne ba zan iya haƙuri ba. Ce hakkina ne fa, bayan ka ɗauki kayana kai alƙawari kuma ka ɗau kuɗi na ka je ka sayo wasu, ai zan baka da kuɗinka, sai ya ta ya hana ka kuma kana gani. Kai mutane in dai a neman kuɗi ne sai addu'a. To saboda haka mutane waɗanda suke iya yin gaskiya a kasuwa da haƙuri da cika alƙawari da wane ne ba ƙananan waliyai ba ne, manya-manyan cikin waliyanmu. Domin a nan ba ko ake iya danne zuciyarsa ba, sai ‘yan kaɗan, saboda zarmewa, saboda nema kawai a samu a samu. Kuma fa kar ka manta cewa ita ɗabi'ar ɗan adam haka take, shi ɗan adam haka yake, haka ɗabi'ar mu take, mu ‘yan adam ne. Ɗan adam kuma yana da wannan abin nan ɗin. Sai ya ce fa in ja ahadun yashtari minka, an ce lokaci yayi kuma gashi abin yana da faɗi. Ya ce idan wani mutum ya zo sayayya wajenka, fallahu sa'iquhu ilaika, Allah ne ya koro shi gare ka, li rizqika, dan ka karɓi arzikinka. Haka Allah yake azurta mutum ta hanyar da arzikinka, sai Allah ya koro wani sai ya zo ya kama arziki kana zaune. Sai ya ce fala tashbu bai aka bi khulfin wala kadhibin wala khana. Wanda izo sayayya wajenka, Allah ne ya aiko shi don ka ci arziki, saboda haka kar ka cuɗanya, fala tashbu, kar ka cuɗanya bai aka cinikinka bi khulfin, da saba alkawari, wala kazibin ko ƙarya, wala khana ko wata mummunar ɗabi'a, kar ka yi haka. Li'alla tuhrama bi hadhihi al-umur, saboda kada waɗannan abin ya haramta maka al-muharrama, abin da aka hana haram, kada ya haramta maka ma razaqaka Allahu halalan muqaddara, abin da Allah ya kaddara maka na halas ka bata shi. Shi yasa nake ta nanatawa, in ka je kasuwa ka ga baka yi ciniki ba, kar ka damu, arzikinka ne ba a lokacin yake ba, Allah zai kama naka kai ma. Haƙuri ake yi, kar ka ɗauka kai dole in ka fita kasuwa kawai dole sai an zo, ba haka ba ne. Kuma kai ta mamaki, to wai ni mene mutane ne, kayana masu kyau ne shago, amma can ake tafiya sayayya. A'a, ai arziki ka bai zo ba, in naka ya zo sai ya leƙa ɗin sai ya dawa, in ko ba naka ba ne ya naka, kuma ka riƙa cewa zo za a ba rage, ya ƙi zuwa. Wallahi masu kyau ne kayan, ya ƙi zuwa kawai saboda ba arzikin ka ba ne nan. To sai Allah, malam yake cewa in Allah ya kama arzikinka, kar ka lalata arzikinka, halan ne da ya zo ku yi ciniki ka samu arziki, to kar ka ɓata in ya zo maka da abin da yake zai lalata maka arzikinka. Abubuwan nan uku: khulf, saba alkawari, na ɗaya kenan. Na biyu kadhib, ƙarya. Na uku khana, mummunar ɗabi'a. Kar ka cuɗanya, gashi Allah ya kama arziki sai kuma ka lalata arzikin, a madadin ka samu halali tayyibi sai ka ɓata. Ya ce kar ka yi haka. Mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, darasi na gaba sai mu tashi a nan. Wannan babukan suna da ban sha'awa wallahi, yana da kyau a rubuta su domin a riƙa kafewa a ƙofar kasuwa don a san menene ladubban da ya kamata musulmi ya ladubce a kasuwa. Kuma dai dama sai dai Allah ya yafe mana, ba a zuwa a yi karatun, to amma ya za a yi, haka dai ake shiga kasuwar. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya yalwata mana arzikin mu, hali na kunci Allah ya yaye mana. Akwai ƴan uwanmu da suke Palestine, ko a yau safiyar yau wajen mutum 52 aka kashe. Jiya an kashe wani bawan Allah da kafin shekarar ta kare aka kashe jikanyarsa, har ake ta nuna shi, ya ɗauki jikanyar yarinya ai shekara 5 an kashe ta, yake sumbantarta, yake cewa wannan ruhi na ne, jikarsa ce. Duk duniya aka yi ta nunawa, yana nuna alhini har ya zama abin buga misali, har aka yi ta zana shi a Turai saboda ya ba da mamaki. Yana riƙe ta, ta mutu, ya buɗe idanta haka, ya rungume ta, ya sumbance ta, yana cewa ruhina. To shi ma jiya Litinin aka wayi gari a inda suke tanti ne na 'yan gudun hijira aka jefa musu bom, shi ma yau aka kai shi ya je ya gamu da jikarsa. A yanzu da ake magana an kashe kusan 1/3 na mutanen Gaza, mutum miliyan 2 ne ko 200 ko da ɗari da wani abu. A yanzu da ake magana an kashe sulusunsu, kuma duniya duk tana gani, kuma kullum kashe su. Ai kuma ba masu yaƙi ba ne, mata ne da yara ƙanana.
An kashe na kashewa, an illata, za ga mutane ba gabbai, ba kafofi, ba waye, duk an lalata musu rayuwa, kuma duniya tana gani an yi shiru. Kai, wannan abin yana daban takaici, daban tausayi, kuma ba abin da za a iya yi saboda wanda suke da duniya su suke yin abin da suka ga dama. To mu yi musu addu'a, Allah ya kai musu ɗauki, mu riƙa tuna su, mu ne musu addu'a, Allah ya cece su daga wannan musiba, Allah ya tsare su daga wannan musiba. Wannan Yahudawa azzalumai, ya Allah ka nuna musu iyakarsu, ya Allah ka nuna musu iyakarsu.